الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله.
صلى الله عليه وسلم،
اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين، آمين،
وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna Litinin wannan ko talata, 11 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Darasinmu na tafsiri muna cikin suratul ma'ida. Jiya muna yin jawabi akan matsaloli guda 12 da Al-Qurtubi ya kulla a ƙarƙashin aya ta 58, wato wa idza nadaytum ila salati takhazuha huzwan wa la'iba zalika bi annahum qaumun la yaqilun, wadda aya ce wadda take magana akan matsaloli na kiran sallah, inda muka yi magana akan sababin saukar ayar, cewa izgili ne da Yahudawa da mushrikai suke yi na dariya idan ana kiran sallah. Na biyu kuma cewar yaushe ne aka fara kiran sallah, cewa kiran sallah a Madina aka fara kiran sallah, kuma a sha'ani na mafarki da ya faru tsakanin sahabbai guda uku, Abdullahi bin Zaidin al-Khazraji al-Ansari, Sayyidina Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu, da kuma Sayyidina Abubakar as-Siddiq, Allah ya kara musu yadda.
Amin.
Saboda haka wannan su ne wato waɗanda aka gwada wa wato kiran sallah a cikin mafarki. Dan sahabbai ana ta shawarwara, ana ta shawarar menene abin da za a zaɓa ya zama. Wasu suna ganin a samu ƙaho haka a dinga busa in lokacin sallah yayi, wasu suna ganin a samu ƙaraurawa a dinga kaɗawa in lokacin sallah yayi ta zama alama. Ana tsakanin wannan shawarwari sai Allah tabaraka wa ta'ala ya gwada wa waɗannan sahabbai a mafarki kiran sallah. Wani daga shi, ina ga Abdullahi bin Zaid ne ya ce ya yi mafarki kamar ya nemo kaman shi ƙahon haka. Sai ya ce me za ka yi da shi a mafarkin? Sai wani ya ce masa me za ka yi da shi? Ya ce ai saboda wannan za mu dinga amfani da shi don sanar da mutane lokacin sallah. Sai ya ce bana nuna maka abin da ya fi haka ba? Ce ya nuna mun. To shine ya masa wato kiran sallah. To da haka shine ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa mafarki ne na gaskiya. So da haka aka ɗau wannan hukuncin a cikin mafarki da tabbatarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk mafarkinka in kayi, to ana buƙatar a samu ikirari daga ayar Alƙur'ani ko hadisi. An fahimta? Yawwa, daga ayar Alƙur'ani ko hadisi, ba daga kaga mafarki a surarsa ko abin da ka gani ɗin a zahiri kawai ka ɗauka ka ce haka abin yake, ka fara aiki da abin da mafarkin ya nuna ba. A'a, wani mafarkin yana buƙatar ta'awi, yana buƙatar fassara.
Saboda haka sai ka tuntuɓa ka ji yaya abin yake. Saboda haka muka yi magana sannan akan matsalar wajabcin kiran sallah da rashin wajabcinsa, inda malamai suka yi magana, kowanne suna da dalilai masu ƙarfi da suka riƙa a kan haka. Yadda da yake mu a mazhabin imamuna Imam Malik, cewar dukkan masallatai na jam'i to a dinga ƙoƙari a yi kiran sallah. Fal yu'adhdhil lakum ahadukum wa li ummakum akbarukum ko akbarukum. Saboda haka in lokacin sallah yayi, ɗaya ya kiran sallah, kuma wanda ya fi ku shekaru ya limance ku. Sannan muka yi magana akan shi Imam Malik da Imam Shafi sun haɗu kan cewar kiran sallah ana yin sa biyu biyu biyu, sai dai shi Imam Shafi'i yana yin kabbara huɗu ne. An fahimta? A farko Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To haka yake. Shi kuma Imam Malik yana kan kiran sallan mutanen Madina, ko kuma cewar duk riwayoyin kiran sallan sun zo da na kowanne, sun zo da na Shafi'in mai arba'u takbiratin, sun zo da na Imam Malik din mai kabbar takbiratayn ɗin, kabarbari guda biyu. Saboda haka kowanne aka yi kuma wa zalika wasi'un. An fahimta? Duk da su mutanen Kufa ma suna da wato nasu tsarin. Misali almajiran Sayyidina Ali, kaga mutanen Kufa yawanci kaga ai Sayyidina Ali a can ya zauna, Allah ya kara masa yadda. Saboda haka Abdullahi dan Mas'ud ma a can ya zauna ko? To suna su da kiran sallah da iqama duk bibi suke yi. An fahimta? Haka suke, ga haka aiki yake a wajensu zamani bayan zamani. Kamar yadda su mutanen Makka suke gadar kiran sallah irin wanda yake na ruwayan Shafi'i a wancan lokacin, kamar yadda su ko mutanen Madina suke yin nasu suma da takbirataini ɗin nan, to su ma haka nasu yake su ma. Saboda haka kiran sallar su suna yin kabbara hurhudu kamar mutanen Makka. To amma an zo ashhadu an la ilaha illallah, su mutanen Kufa suna yin ɗaya ne. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suna yin ɗaya. Hayya ala sala ɗaya, hayya ala fala ɗaya. Sannan sai mai kiran sallah ya koma ya ɗaga muryarsa ya kuma dawowa ashhadu an la ilaha illallah ɗin kuma sai ya ƙarasa kiran sallar gaba ɗaya. Haka suke yi su mutanen Kufa. To abin da Al-Qurtubi ya ce da ya kawo duk fusakun kiran sallan sai ya ce kullu zalika ja'izun, duk waɗannan ya halatta, li'annahu qad thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jami'u zalika, domin ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya haka. Wa amila bihi ashabu, almajiran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi aiki da wannan nau'o'in kiran sallah. Faman sha'a, wanda ya so, ƙala sai ya ce Allahu akbar marrataini fi awwalil adhani, wa man sha'a qala zalika arba'an, wa man sha'a rajja'a fi azani, wa man sha'a lam yurajji, wa man sha'a sannal iqamata, wa man sha'a afradaha. An fahimta? Da haka wanda duk ya so in zai kiran sallah Allahu akbar, Allahu akbar, sai kuma yayi tarji'i. Misali ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sai da ashhadu an la ilaha illallah ya daga murya. In ya so yayi haka, in ya so ya rabba akabbarar Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kuma sannan bai yi tarji'i ba, kawai ya shiga ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. In ya so yayi haka. Wa man sha'a rajja'a, wa man sha'a lam yurajji, wa man sha'a sannal iqamata, wanda ya so iqama yayi ta biyu biyu, wa man sha'a afrada, wanda ya so yayi ta daddai, wato Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah. Iqama in ka so ka yi ta biyu, akwai hadisai sun tabbatar. In ka so ka yi ta ɗaiɗai kamar wanda muka sani, illa qad qamati sala, to ko ɗaiɗai zaka yi, in ka zo qad qamati sala ita sai ka yi ta guda biyu, saboda hadisan da suke nuna a yi qad qamati salatu ɗin guda biyu wato suna da ƙarfi. To sai mas'ala ta biyar dangane da kiran sallah, shine mas'ala as-salatu khairun minan nawm. Wannan as-salatu khairun minan nawm tana da matuƙar muhimmanci musamman a A zamanin da muka tsinci kanmu a ciki. Wato da a tsarin da malaman suka yi shine ita as-salatun nan sai a kiran sallar da in aka yi ta, in azumi ne kake yi, za ka ke in ka ji an ce as-salatu to ka san maganar abinci kun rabu.
Ƙwarai.
Haka tsarin yake a ƙasar Hausa. An fahimta? Kafin 'yan bani na iya su
Ƙwarai.
sai ka ji as-salatu hudun dare. Kowace as-salatin? To ai asuba kake cewa as-salatu khairun minan, to ai bata yi ba lokacin, bata yi, alfijir din bai shigo ba. An fahimta? To wannan duk duniya ba wanda ya goya wa wannan karatun, mu a nan ne ake yin sa. To ai ba malaman su dai mutanen Makka ne malaman su ba. To Bin Baz yayi fata-fata da wannan mas'alar, yayi fata-fata, yace shi al'adhan da aka ce Bilalu ya ƙara as-salatu khairun minan naumi, yace fil adhanil awwal min al-fajr, a kiran sallah na farko na alfijir, shi inji Bin Baz sai ce to ai iqama ita ma azan ce. Saboda haka da aka ce Bilalu ya ƙara as-salatu khairun minan naumi a azan, su wannan anan suka yi rikici ai a kiran sallah na farko sai suka ɗauka wai kiran sallah nan da ake na dare. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wa iqama suna azanu. Baina kulli azanaini salatu, ko haka yace. To ai nan azanaini da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, azan ta farko kiran sallah, azan ta biyu kuma iqama. Saboda haka nan da aka ce a cikin al'azanil awwali, ma'ana kiran sallah ake nufi, al'azan asani kuma iqama kenan. Ma'ana ita as-salatu khairun minan nawm ba a iqama ake yin ta ba, a kiran sallah ake yin ta. Wannan Bin Baz ne ya faɗa bi nassihi wa lafazi. Amma mu nan saboda jahilci, dan dai jahilci za a kira abu, inda kun bi fatawoyin malamanku za ku ga saɓanin abin da kuka zo kuna cutar da awa. Wallahi Bin Baz ɗin sai da ya ce a kula da saɓani a wannan matsala, a lura da a kawo abin da zai ja saɓani. To yanzu banda doɗewar basira, ita a salatin nan, as-salatu khairun minan nawm ɗin nan, meye matsayinta a musulunci gaba ɗaya ma? Sunna ce. To yanzu sai ka zo mutane suna kan wani tsari na addininsu wanda suka saba da shi, kowa da kowa ya saba, kuma sai ya zamo abin nan daidai ne. To ƙaddara ita as-salatu khairun minan nawm, sai ka sabo wata ruwaya da ta nuna wadda take tabbatacciya, babu fa, ba ruwaya da take nuna ana yin ta hudun dare. To ƙaddara akwai ruwayar, amma mutanen garin nan suna bin wani malami daga cikin malaman musulunci wanda suke mujtahidai kamar Imam Malik ko Imam Shafi'i, ko suna bi kuma akan wannan tsarin suke. In ka zo kai ma inda kana da hankali da fiqhu sai ka bi su kan wannan.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda alkhilafu sharrun.
Ƙwarai.
Saɓani sharri ne, kamar yadda sai na Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Sahabbai suna kallon abin da sunna ne sosai, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da shi. Amma idan aka bar wannan sunnar zuwa wani abin da ya saba wa sunnar, suna kallo in suka ga cewar nabbahar da mutane, ma'ana faɗakar da mutane akan cewar dole dole a yi wannan sunnar zai kawo saɓani, zai kawo rabuwar musulmi, sai su haƙura a yi abin da saba wa sunnar ne.
Sayyidina Usman ya cika
Shi ne abin da sai na Uthman, Allah ya ƙara masa yadda, ya cika sallah a Mina bayan manzo Allah kuma ƙasar yake yi.
Amina. Ƙwarai.
Almajiran Abdullahi dan Mas'ud da yake da su a Kufa duk an taho hajji kuma ya karantar da su, su sun san ya karanta musu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kwanakin Mina ɗin nan kasur yake yi. Sai suka ce, a ya imami, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cika sallah yake yi azhar da la'asar da isha.
Har la'asar.
Sai ce a bai taba cika sallah ba, ƙasar yake. To suna jira su ga sayyidina Abdullahi dan Mas'ud ba za a yi sallah da shi ba. Da aka zo Sayyidina Uthman ya shiga sallah, aka shiga, shi ma sai ya shiga, aka cika sallar da shi.
Hashi.
To ya kake gani mutanen ne yanzu?
Ƙwarai.
Sai aka cika sallar, da aka cika sallar da shi sai suka ce imami a kuma muka ga ka ce musu alkhilafu sharrun,
Mm.
saɓani sharri ne, da in raba kan mutane, tun da dai yin raka'a hudun dai ba laifi ba ne, to a haɗu a yi raka'a hudun ba laifi ke na lafiya lau.
Mm. Shi kuma sai na Usman da hujjarsa.
Sosai kuwa radiyallahu anhu, ba haka kawai ba, saboda musulunci ya faɗaɗa. Saboda haka faɗaɗuwar musulunci a lokacinsa, in an zo hajji kuma wasu da suke zuwa a nan suke ganin karatu, a hajjin suke ganin karatu su koma sai kuma wata shekarar.
Gaskiya ne. Mm. Sai wata shekara. In suka
Saboda haka in suka ga yayi raka'a biyun shikenan su ce ai bibi ake yi su je na Sayyidina Usman.
sai su koma.
Kaji kuma fiqihu na sayyidina Abdullah dan Mas'ud. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba hamil fiqihin laysa bi faqihin.
Mhm.
Da yawa kakan samu wanda yayo dakon hadisi ya haddace amma kawai bai fahimci meye saƙon hadisin ba.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Da yawa mutum ya haddace hadisi amma saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake isarwa cikin hadisin bai gane ba.
Bai gane ba. Ƙwarai.
Sai ya je ya gaya wa wani kuma sai ya fi shi gano saƙon.
Ƙwarai.
Rubba hamil fiqihin ila man huwa afqahu minhu.
Mm.
Da yawa zaka yi dakon hadisi ka kaiwa wanda shine zai kuma gaya maka to ai hadisin abu kaza yake nuna, yake nuna kaza, yake nuna kaza, saboda dalili kaza da kaza da kaza da kaza. To an zo an raina fiqihu, an raina karatun fiqihu, an zo an ce wai ta inda su Maluku suke ɗauka mu ta nan za mu ɗauka. Ba dan rauni na shari'ar musulunci ba, yanzu kai a zamanin su Imam Maliku kana irin kaɗin nan a wannan zamanin ka ce wai ta inda su Maluku suka ɗauka wai kuma ta nan za ku ɗauka, ba sai an ma bulala ba.
Gaskiya ne.
Maluku wanda malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake nuni kan cewar mutane za su buga sirdunan ababen hawansu, za su kewaya, ba za su samu malami kamar malamin Madina ba.
Allahu Akbar.
Ɗaya daga cikin su fiyanan nan ya ce ban kiyaye wanne ba ne, ya ce Imam Maliku ake nufi. Amma yanzu mutum mara kunya ya cika cikinsa da haram, sai ya zo ya ce wai ta inda su Maluku suka ɗauka wasu mata nan za su ɗauka.
Ƙwarai.
Saboda haka ba sa buƙatar su Maluku, su ma hadisi kawai za su koyar, daga doron hadisi za su ɗauki hukunci kamar yadda su ma suka ɗauka. Mutum baƙi bai gama iya ja ba, baƙi na larabci bai gama iya ja ba, amma wai yana jin wai shi ma wai mufti ne, yadda su Maluku suke masu fatawa, shi ma wai mai fatawa ne saboda ƙarshen zamani.
Ƙwarai. Subhanallah.
To abin da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam sai ya tabbata, ai ba makawa ko.
Mm. Mm.
Yawwa, shine za a samu wanda za su yi aftau bi gairi ilmin fadallu wa adallu.
Ƙwarai.
Yawwa, wanda mutane ittakazan nasu ru'usan juhalan ko aka rasa malamai sai mutane a ɗauki jahilai sai a ce su ne malamai.
Mm.
Saboda aka kai wasu malaman kana kallon su a shakalin su ma kaga alama tashin alkiyama.
Subhanallah.
Kana kallon su a yanayin sura su ma ka san wannan alamar tashin kiyama ce. Ko bai ba a ce komai ba ka kalla ka san wannan alamar tashin kiyama ne. To balle kuma ya buɗe baki ya ce zai yi maganar addini. Ka gani?
Na'am.
To saboda haka harka a salatu khairun minan nawmin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, mi'a bil mi'a kuskure ne yin ta ba a
Taba.
lokacin da alfijir na gaskiya ya bullo ba.
Gaskiya ne.
Ba wanda zai kawo maka karatu, ya kawo maka karatu in sahihin karatu akan haka.
Na'am.
Sai dai ka maka ne malamansa ma ya saba musu. Saboda haka Makka da Madina
Iya.
as-salatu sai alfijir ya keto ake yi. Akwai ku zo ku ka a cikin unguwa malam, ba inda ka je ba ka san komai ba, sai an zo ka an ritsa ka kai ta gumi kana guje-guje ana a matsala ta ilimi, kuma sai an zo ka ce wai kai malami ne, ga abin da za ka yi wanda ya saba wa duk duniya. Ana hana mata Cin abinci sun ji as-salatu. Ka cutar kuma wallahi Allah ba zai bari ba.
Gaskiya ne.
Wanda duk ka hana saboda sabo da cewar a ƙasar Hausa an san in an yi as-salatu to maganar cin abinci ta ƙare. To wallahi duk wanda ka hana yin azumi saboda ya ji as-salatunka, wallahi tallahi Allah sai ya bi mai haƙƙinsa.
Gaskiya ne.
Shine gaskiyar magana. Na addini ba a yin sa da jahilci. To as-salatu khairun minan nawm, bayan an faɗi hayya alal fala hayya alal fala, to sannan ake faɗan as-salatu khairun minan nawm din, ake faɗansa su biyu. An fahimta? As-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm, sannan sai Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah, haka ake faɗansa.
Na'am.
Wasu suna ganin cewa ko bayan kiran sallan ma ana iya yi.
Na'am.
An fahimta? Ma'ana za ka iya bayan ka gama kiran sallah a ƙarshe ka faɗa. Amma wannan fatawar Imamu Shafi'i ce sanda yana Iraki, da ya dawo Misra kuma ya canja fatawarsa a ƙadim da fatawarsa a hadis kenan ko wadda yadda ake faɗa.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda haka hadisai duka sun tabbatar da haka daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu suna nuna Bilalu ne ya kirkiri, ya fara kirkira cewar ya zo ya tadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci, sai ya ce as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm.
Na'am. Na'am.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya saka a cikin kiran sallah.
Na'am.
To yawwa na asuba.
Na'am.
To kuma wancan na makar da ya shi ma manzo Allah sai ce in zaka kiran sallah asuba to ka sa as-salatu khairun minan nawm a cikin alfijir sadiki ya keto.
Na'am.
Saboda haka manzo Allah ya nassanta as-salatu khairun minan nawm din. An fahimta? Saboda haka malamai sun gamu cewar yana daga sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yu'adhdhina lis-salati illa ba'da dukhuli waqtiha.
Na'am. Ƙwarai.
Yana daga sunna kada ladani ya kiran sallah sai bayan lokacin ta ya shigo. An fahimta? Sai bayan lokacin ta ya shigo illa al-fajr, sai dai sallar asuba. Fa innahu yu'adhdhinu laha qabla tulu'il fajr. Ita sallar asuba ana yin kiranta kafin bulluwar alfajr, ana mata kira guda biyu. Hadisi ya tabbatar da haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna bilalan yu'adhdhinu bilailin fakulu washrabu hatta yunadi Ibnu Ummi Maktumin.
Yawwa. Wa Yawwa.
Bilalu yana yin kiran sallah da daddare, lokacin da yake kiran sallah ba asuba ba ta yi ba, a dare ne yake kiran sallah.
Na'am.
So da haka dan kun ji kiran sallar Bilalu kada ku rudu, ku ci abinci ku sha har sai Abdullahi bin Ummi Maktum ya yi kira. Fa innahu rajulun a'ama la yu'adhdhinu hatta yuqala lahu asbahata asbahata. Ko ai mai ruwa ya ce don shi Abdullahi bin Ummi Maktumin mutum ne wanda baya gani, so da haka baya yin kira har sai an zo an gaya mai cewa asuba ta yi, asuba ta yi.
Na'am.
To kiran sallansa wannan shine kiran sallah na asuba, shine wanda alfijir yake to wanda za a yi sallah.
Na'am.
An fahimta? Sau da haka a samu ladanai guda biyu, a ladani kai ya zama yana yin kira guda biyu, kuma za a iya samun ladanai guda biyu na asuba a masallaci guda ɗaya, wanda zai yi kiran sallan farko ya yi da kuma wanda zai kiran sallah na biyu.
Na'am.
Wannan duka za a iya yi, kamar mutum ɗaya zai iya ɗaukar gaɓaren yin hakan a masallaci.
Na'am.
To shin wani zai yi kiran sallah wani kuma ya tayar da iƙama, ko ku a'a man azzana fa huwa yuqimu, wanda ya kiran sallah shine zai yi iƙama.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Babu laifi kai kiran sallah wani ya tada iƙama.
Na'am.
Eh, wannan babu laifi.
Na'am.
Eh, amma tun da gashi shi wannan yayi mafarkin kuma aka ce ya gaya wa Bilalu, ya zama Bilalu shine zai dinga yi.
Na'am.
Kuma da Bilalu ya kiran sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa shi kuma Abdullahi bin Zaidin ya ce yayi iqama.
Na'am.
Kuma da hadisan da aka rarrawaito su ga sunan Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo su cikin Bulughul Maram, hadisan da suke nuna man azzana fa huwa yuqimu, ya ce duka hadisai ne wanda suna da rauni.
Na'am.
Eh, saboda haka wannan ya halatta kowaye ma wanda ya kiran sallah ya yi wannan kuma ya iqama, ko kuma duk mutum ɗaya ya yi wannan duka ya halatta. To kiran sallah da iqama ana so ya bambanta wajen gudanarwa. Shi kiran sallah ana son at-tarassul, Sannu sannu.
Na'am.
Ko hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yayi umarni ita iqama ay tarassuli a cikinta, shi kuma ai mun kiran sallah ay tarassuli a ciki, iqama kuma ayi sauri a ciki. An fahimta? Amma kiran sallan ba a so a yi wato at-tadarru. Menene at-tadarru? Shine ja'aluhu kalgina.
Na'am.
Kiran sallah a sa shi ya zama kamar waƙa. An fahimta?
Na'am.
Yawwa, ba a san haka. Qurtubi ya ce kama ya fa'aluhu al-yawma kasirun min al-juhali, a lokacin su Allah zargi ya ce kamar yadda na ga jahilai da yawa suna yin irin haka, mu hana yi a yanzu. Yace bal wa qad akhrajahu kasirun min ad-dagami wal awami an haddil ittirab. Yace mafi yawa ma jahilai da ammawa sun fitar da shi daga haddin ittirab din, wato yin rerawar ma ta wuce iyaka ma an isa mutuƙa. Fa yurajji'una fihi tarji'at, suna yawaita konkomawa abun da ba a buƙatar konkomawa. Wa yukthiruna fihi taqdi'at, sannan suna yawan yayyanka shi hatta la yufahamu ma yaqul, har ma ya zama mutum ba a fahimtar me yake faɗa, a rasa ma ina ya nufa, wannan me yake cewa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce innal adhana sahalun samhun, kiran sallah sauƙi ne da shi, wato sauƙi ne da shi. Fa idza kana adhanuka sahalan samhan, idan kiran sallan ka ya zama mai sauƙi mai sauƙi, to falillahi alhamdu, ma dalla da mai kiran sallah. Wa illa, in ko ba haka ba, fala tu'azzin, to da Allah ka haƙura da kiran sallah.
Na'am.
An fahimta? Saboda haka at-tarassul, kakka zo kai kiran sallah da sauri sauri da sauri sauri, ba a yi Allahu akbar Allahu akbar ajar Allah, a'a, abi a hankali, abi sannu sannu.
Na'am.
Sannan kuma ka a tafi, kaga da yanzu su din hatta su larabawan kuma haka zaka ga ana jansa jan kuma ya wuce iyaka, kuma a yi ta rawa da murya ana wani abun nan. Wannan shi ma shine al-khuruj an haddil ittirab din, shi ma ba a san wannan. Sannan a kiran sallar ka ana so ka fuskanci wato jama'a, sannan ka dinga karkatar da kanka ɓangaren dama da ɓangaren hagu idan ka zo hayya alal sala da hayya alal fala. Haka sai da na Bilalu yake, in ya zo zai ce hayya alal sala sai ya kalli hayya alal sala ya kalli nan, hayya alal fala ya kalli nan, hayya alal fala ya kalli nan. Haka ake son mai kiran sallah ba ya tsaye da kansa ƙiƙam tun daga farko har ƙarshe ba. An fahimta?
Na'am.
Saboda haka da niyyar ajiyar da mutane. Sannan kuma wal afdalu an yakuna mutadahiran.
Na'am.
Yawwa, sannan mai kiran sallah ana so ya zama sanda zai kiran sallah yana da alwala. Yawwa, kada ya kiran sallah ba alwala. An fi so ya zama yana kiran sallah da alwala. Sannan a lafuzan kiran sallah akwai kurakurai da ake yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Akwai alif da ake sawa tsakanin ba da ra'u a akbaru, wanda wannan alif ɗin babu shi.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Akbaru, akbaru takan ɗauki girma ɗin da azma, kamar yadda take ɗaukan kuma inkari shadidi da ta'annuti. An fahimta? To ka danganta wa Allah wannan kalmomin guda biyu, inkari shadidi da ta'annuti, wal iyazu billah. Saboda haka in baka iya, ni dai ka ji dai ana kiran sallah lami lafiya, to wa qalilun ma
Gaskiya ne.
ya karanta ƙwarai. Kiran sallah nan ba abu ne wanda yake kawai daga kaji kawai ka je ka dinga yi. Ya karanta ƙwarai. Ladananmu suna da ƙalubale ƙwarai da gaske wajen kiran sallah. Na farko, akbar ɗin nan ba a kiran sallah ba, har a zakara.
Shi ma Allahu akbar ba haka bane, Allahu akbar haka zaka faɗa, ba alif a tsakani. So da haka in zaka kiran sallah Allahu akbar, Allahu akbar, ba Allahu akbar Allahu akbar, wannan ba kiran sallah kake ba, wannan kuskure ne babba. Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan a kalmar shahadar ita kanta sai ka ji mutum yana sa aliful istifhami, ashhadu an la ilaha illallah. Kaga wannan ca kake to wai na yadda ma Allah ɗaya ne kuwa? Anya ku Allah nan shine abun bauta? Shi abin da kake faɗa kenan. Alhamza ce malam, ka sake ta kawai, ashhadu kawai, yawwa ashhadu. Amma a ɗin nan to tambaya kake wai anya ku Allah nan shine abun bauta? Anya ku annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abun aike ne? Kana shakka kenan, kana ƙoƙari. An fahimta? Wannan madda babu ita, aliful istifham da zaka sa a farko babu shi. Alhamza ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. An fahimta? To a cikin bayan ashhadu da ake sa ash wanda kuskure ne, to kuma sai a zo wajen anna muhammadan, to nan fa kowa da yadda yake nasa. Wani ya ce rasulallah, shi ba larabci yana da ka'ida yan uwa, ba haka kawai yake kowa ya yadda ya ga dama ba. Wasali in ka canja a larabci sai karatu ya tashi. Wani ya ce rasulallah, wani ya ce rasulillah. Ka taba tambaye kawai wani wasali ne akai? Ko kuma kawai kai kaga wanne ya fi maka daɗi a baki ka zaɓa ka ɗora? An fahimta? To ita anna idan ta shiga mubtada da labari, to tana wa mubtada nasba, tana wa labari rufa. Ka'ida ce a nahau wannan. So da aka ga anna mun gani, ga sunan anna, ga labarin anna, to sai ka ɗabbaka ƙa'idar larabci. So da haka ashhadu anna muhammadan yayi daidai, sunan anna kai masa nasaba. To rasulu kuma labarin shi inna ɗin ne, to shi kuma rufa ake masa, sai ka ce ashhadu anna muhammadan rasulullah. Rasulullah. Na fata an fahimta. A ba rasulallah ba, ba kuma rasulillah ba. Wannan in ka faɗe shi haka ba kiran sallah kai ba, saboda ka faɗi wata ma'anar can daban. Ashhadu anna muhammadan rasulullah. To sai shi kansa lafazin hayya ala sala din bai tsira ba shi ma. Don hayya din kaga yadda na faɗa hayya ɗin nan, to duk duniya haka ne hayya. Amma hayya ala sala wannan shi ma ba larabci bane. An fahimta? Yawwa, shi ma wannan ba kiran sallah bane, saboda ba wannan alif din. Da haka ba wanda ya sa ka kai wata madda a nan, babu ita. Hayya ala sala, hayya ala falah. An fahimta? Amma hayya wannan kuskure ne, hayya ne. Hayya ala salati, hayya ala falah. An fahimta? Sannan ko ɗazu na ji wani lada ne hayya ala sallah, sallah. To abinda kake kiran mutane ana hayya ala sallah, to ƙwallon kwando kenan, shine sallah. Kana cewa a taho ai ƙwallon kwando, shine a larabci qurratu sila ba, qurratu sala, ƙwallon kwando kenan. An fahimta? Hayya ala sala, amma babu wata shadda akan lamalu ɗin nan. An fahimta? Ce sallah, hayya ala sala, sannan hayya ala falah, sai Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. An fahimta? Sau da haka Haka wannan shine kiran sallah. Ba da ka ake yin kiran sallah ka je ka yi ta, to dai sai dai ka toshe kunnenka.
Gaskiya ne.
Eh, sai dai ka toshe kunnenka, amma dai ka tobara ana yin ta a kiran sallah. To kai kuma da ka ji ana kiran sallah, an so ka kwaikwayi abin da mai kiran sallah yake faɗa.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Saboda hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, Da yake cikin Sahih Muslim, da kuma hadisin da ya zo cikin Sahih Muslim daga Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qala al-mu'adhdhin Allahu akbar Allahu akbar fa qala ahadukum Allahu akbar Allahu akbar.
Amin. Amin.
Shi ma haka ake so, an fi so kai iska ka ce Allahu akbar Allahu akbar, a'a, Allahu akbar Allahu akbar, haka ake so.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
To in mai kiran sallah ya faɗa, kai ma sai ka faɗa. Sannan sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ka faɗa. Ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka faɗa. Sannan ya ce hayya ala salatu, a nan ita hayya ala salatu ba zikiri ba ne, to kai sai ka yi zikiri.
Na'am.
In ya faɗe ta, kai sai ka ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Ya ƙara cewa hayya ala fala, ka ce la haula wala quwwata illa billah. An fahimta?
Na'am.
Akwai riwaya da ta zo kuma ita hayya ala sala la haula wala quwwata, ita kuma hayya ala fala masha Allah wala quwwata illa billah. Wannan riwaya ta Sahih Muslim kuma duka la haula wala quwwata illa billah, saboda shi duka lafazan ba zikiri ba ne wannan.
Na'am.
To da haka kai sai ka yi zikiri a gurin a madadin, tunda kai in ka ce hayya ala fala, to kai kadai kake faɗawa, kake gayawa, ba ma'ana kenan.
Mm.
Shi ma wasu yake kirawowa, yake cewa su taho zuwa sallah, su taho zuwa babban rabo. Kai kuma to a gurin maimakon ka faɗa haka sai ka yi zikiri a matsawar haka. To ya ce in ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kai ma ka faɗa. Yace la ilaha illallah, kai ma ka faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dakhala aljanna, wanda ya faɗi wannan dan aljanna ne.
Mm.
An fahimta? Saboda haka ake so a kwaikwayi a cikin as-salatu khairun minan nawmi, kuma malaman suka ce sai ga ce sadaqata wa barirta.
Na'am.
An fahimta? Yawwa, sadaqata wa barirta. To daga hadisin shi Sa'd ibn Abi Waqqas, manzo Allah sai ce wanda duk ya faɗa yayin da ya ji mai kiran sallah yana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, bayan mai kiran sallah ya gama sai ka faɗi wannan, kace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bi muhammadin rasulan wa bil Islami dinan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda duk bayan an yi kiran sallah ya faɗi wannan, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, duk abin da ya gabata na zunubansa an yafe masa.
Na'am.
An fahimta? To kuma ana so ka faɗi Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati qa'ima ati sayyidana Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad.
Mm. Mhm.
Wannan waddaratar rafi'a ba wata riwaya da ta zo da ita.
Na'am.
Eh, ba wata riwaya da ta zo da waddarajatar rafi'a. Innaka la tukhliful mi'ad kam an same shi a riwaya, amma ita waddaratar ati sayyidana Muhammadan lil wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. An fahimta?
Na'am.
Lafazin sayyidana kuma ba za a gan shi a riwayar ba. Idan za mu a faɗi riwaya yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, akan faɗa yadda yake. In kuma za mu yi ibada to yi Musa sayyidana.
Mm.
An fahimta?
Na'am.
Yawwa, Ibnu Ata'illah ya kai ce mana, ya ce kakkabar lafazin siyada in zaka faɗi shugaban, zaka faɗi sunan shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa inna fiha sirrun yazharu litaliha.
Mm. Ƙwarai.
Eh, ya ce a cikin ta akwai wani sirri, mai faɗanta sai kaga ya fito a cikin sa. Yau baka ga waɗannan da ba sa faɗa ba ko?
Ƙwarai da gaske.
Sai ga mutum kamar yellow fever, wai malami ne, haka gan shi tsigi tsila haka, eh, ba wata nutsuwa, ba wani, an fahimta?
Eh, ƙwarai. Ba nutsuwa ba.
Eh, to ai ba a girmama shugaba sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ba za a taba ganin wani haiba a tattare da kai ta wani kwarjini ko ta wani malinta ko ta abu ba. An fahimta? Ba ka da wani kima da wani mutunci.
Ƙwarai.
An fahimta? Saboda babu ganin girman shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciya, wal iyazu billahi.
Mm.
Allah ya tsare mu.
Amin.
To shi kiran sallan nan haka kawai, haka kawai saboda sharrin shedan Wai ba a yin kuɗi gana yi. Ka ji masifa. Saboda tsaba, saboda me? Saboda tsagwaron falalar da take cikin kiran sallah.
Kiran sallah.
Kusan fa ina ga malamai suna cewa in ka shekara 7 kana kiran sallan nan fa, ko mutuwa kai ƙasa ba ta ci naman ka ba.
Ƙwarai.
Lami lafiya za a ganka, ƙasa ba za ta taɓa naman ka ba. Amma haka kawai shedan ya zo ya sarƙafa wai ba a yin kuɗi. In mutum yana wai ga kamar ba a kuɗin, amma kuma ba haka ba ne. Ka je ka ga ladanan Maka ka gani da na Madina ko da na shauran garuruwa da irin su Dubai da shauran garuruwan musulunci, nan ɗin ma akwai masu kuɗin.
Ƙwarai. Nasar Allah.
To ka gani liman shugaban limamai na Kano gaba ɗaya yanzu ai shi ma ladani ne, ya yi ladanci ko?
Na Kano. Ladan ne ya fara. Eh. Ƙwarai dai shi ya fara.
Kuma yanzu a ladana akwai wani masallaci a Abuja na masu kuɗi, a ladanan masallacin har da NNPC, shugaban NNPC shi ma ladani ne.
Subhanallah.
To kuɗi ku a Najeriya aka ce NNPC ai an je Sidratul Muntaha ko? To ladani ne shi ma. Saboda haka ƙarya ne, ba gaskiya ba ne wallahi.
Gaskiya ne.
Eh, ba gaskiya ba ne sam sam, ba abin da ya haɗa talauci da ladanci.
Gaskiya ne.
An fahimta?
Kana faɗan annabi ka
To shine kana faɗa Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana kiran mutane zuwa alheri, wallahi ba abin da ya haɗa shi da kawai sai ita talauci, sai dai kaddara kawai. Yawa, saboda haka ko kana ladanci ko ba ka ladanci, idan ya zamo kaddari ne to ba kuma yadda za a yi. An fahimta? Wallahi ƙarya ne kwata kwata, ba alaka, ba karatu ba ne sam, canfi ne, ƙarya ne.
Na'am.
Saboda haka falalar mai kiran sallah da kiran sallah, hadisai ingantattu da yawa sun zo.
Gaskiya ne.
Yana daga ciki abin da Imam Muslim ya rawaita daga Sayyidina Abu Huraira daga shugaba sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza nudiya lis-salati, idan duk sanda aka kiran sallah to shedan yana juyawa ya ruga da gudu dan baya son jin kiran sallah.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Kuma Al-Qurtubi ya ce wa hasbuka annahu shi'arul islam, ya ishe ka matsayin kiran sallah cewa wata alama ce babba ta musulunci kuma tuta ce ta imani.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Ya ce shi kuwa mai kiran sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'azzinuna adwalun nasi a anaqan yawmal qiyamati, masu kiran sallah sun fi kowa kyan wuya a ranar alkiyama. Wuyansu ya fi na kowa kyau, wuyansu na musamman ne, saboda shi tsawon wuya wato a larabci a gurin larabawa to wani abu ne mai kyau, wato ishara ce zuwa cewar wuya wato ya kyakkyawan wuya ne, ba irin wuyan mutum a murɗaɗin nan ai kaga muni yake yi ko mutum ya zama da wuya a'a nahif wanda yake mai kyau a tsaye kyam. To na makira sallah duk wanda ka gan shi wuyansa ya burge ka a ranar alkiyama to muladani ne, mai kiran sallah ne.
Allah.
Su kuma za su samu wannan falalar wanda ba su ba kuma sai dai kalle ta a gunsu. To wannan alherin ne shedan ya zo yake sa wai ci kiran sallah ai ba a samun kuɗi. An fahimta?
Na'am.
Sannan babu wanda zai jiyo muryarka in kana kiran sallah, mutum ko aljan ko wani abu wanda baya motsi, kaga ko tsirrai kenan, illa shahida lahu yawmal qiyamati, ran alqiyama sai ya ma shaida.
Mhm. Ƙwarai.
Kaga wala Allah shine sirrin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a tafiya, a halin tafiya ma a daji in sallah ta kama muku kiran sallah.
Ƙwarai.
Kaga ashe bishiyu da tsuntsaye da shauran halittun da suke hanya da daji su suka ji wannan, to ran kiyama za su maka shaida. An fahimta?
Na'am.
A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man azzana muhtasiban sab'a sinina kutibat lahu bara'atun minan nari.
Allah Akbar. Allahu Akbar.
Wanda diye kiran sallah shekara 7 yana mai neman lada, to tun a nan duniya za a rubuta wannan shi da wuta yayi gabas ta yi yamma ba haɗuwa. A wani ruwa ya ce man azzana sintai asharata sanatan, wanda diddi ya kiran sallah shekara 12 wajabat lahul jannatu, dole ya shiga aljanna wannan. Wa kutiba lahu bi ta'zinihi fi kulli yawmin 60 hasanatan. Duk sababin wannan kiran sallan da yake kullun a account ɗinsa ana zuba masa wato hasana 60.
Wali kulli iqamatin 30 hasana, duk iqama kuma ana bashi hasana 30. An fahimta? To kaji falalar kiran sallah. Saboda haka ba ƙaramin lamari ba ne. Kawai dai ka koye shi don ka samu wannan ladan.
Yawwa.
Ka je ka dinga shirme. To ya halatta ladani a dinga biyansa albashi ko?
Na'am.
To Alƙasim bin Abdurrahman da ashabun ra'ayi suna ganin an ƙi ladani ya dinga karɓa albashi.
Na'am.
Wara khasa fihi Malikun, amma Imam Malik ya yi rangwame, yana ganin za a iya karɓa.
Na'am.
Wa ƙala, ya ce la ba'asa bihi, ba laifi.
Na'am.
Auza'i ya ce an ƙi dai hakan, amma ba laifi idan a baitul mali ne zai dinga karɓar ɗan abin da zai riƙe shi.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Imamu Shafi'i ya ce ba a bawa ladani kuɗi sai daga irin kuɗin baitul mali ɗin nan. An fahimta? Kamar kumusu da kumusu ɗin nan.
Na'am.
Ya ce to sai a iya cira ta nan a dinga bashi. Malamanmu Malikawa kenan sun kafa hujja da halaccin karɓar lada ga mai kiran sallah.
Na'am.
Al-Qurtubi ya ce duk da akwai nazari a cikin hujjar da suka kafa da hadisin da Nasa'i ya fitar da Ibnu Majah da waninsu, cewar a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an fita tafiya da sahabbai, saboda haka ana tsakiyar hanya shikenan sai mai kiran sallah na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi kira. Ci sai muka ji sautin mai kiran sallah, sai mu ma muka dinga wato kwaikwayonsa, muna izgili, in ji shi mai ruwaya kan ya musulunta kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya jiyo, sai ya ce a je a zo mai da su waɗannan masu kwaikwayon kiran sallah. Aka zo da su, aka zaunar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waye a ciki yake kwaikwayon abu? Sai suka nuna shi. Da suka nuna shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waye na ji muryarsa ta fi ɗaga nan? Suka ce wane ne gashi. Ya ce kuma sun yi gaskiya, ni ɗin ne. Ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake su shauran, ni sai ya tsare ni, sai ya ce min tashi kai kiran sallah.
Allah akbar.
Da ya tashi ya ce na tashi zan yi kiran sallan nan. Ya ce a gunsa ba abin da yake ƙi irin musulunci. Ya ce ba abin da yake ƙi kuma irin ya yi wannan abin da aka umarce shi ya yi. Ya ce sai na tashi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya laƙana min kiran sallah. Ya ce sai na yi, yana koya min nan daga muryarka, nan yi kaza, haka har ƙarshe. Ya ce da na idar da kiran sallan sai ya kira ni. Da ya kira ni, ya ce sai ya bani wani ɗan yar jaka, a cikinta akwai azurfa, ɗan wani abu na azurfa, kuɗi kenan. Ya ce sai ya ɗora hannunsa a kaina. Da ya ɗora hannunsa a kaina, ya ce sai ya shuɗe da ita zuwa ƙirjina da hantata. Ya ce haka da ya mun, sai ya ce barakallahu laka wa baraka alaika, Allah ya albarka gare ka da kanka. Ai take sai musulunci, komai kuma duk abu komai ya fita. Saboda abu Mahzura ne.
Na'am.
Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya shi ladanin Makka.
Na'am.
Ya ce ya dinga yin ladanci a Makka. Ya ce duk abin da da nake ji na ƙin musulunci da shauran duk sai ya tafi gabayina. Ya ce ya zama zuciyata ta cika da ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai na gabato wajen Attabu bin Asidin, shine gwamnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka a wannan lokacin.
Na'am.
Ya ce na sanar da shi ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ya ce to shine sai ya zama ni ne nake yin ladanci. An fahimta? To abin da suka kawo wannan hadisin, lafazin da Ibn Majah ne wannan.
Na'am.
Abin da suka kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan bashi wannan azurfa din.
Na'am.
To shine suke kafa hujja malamanmu na Malikiya, duk da shi Al-Qurtubi yana ganin akwai nazaru a cikin wannan, saboda ai bai yi kama da albashi ba, kamar kuma ba ladan kiran sallah aka bashi ba, ko wani alheri ne dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa ko. Saboda haka sai suke ganin abu, amma dai a shi jumlatan mas'ala ce ta saɓani a cewar al-akhzul ujrati ala sha'air addiniya. Wannan saɓani ne mai ƙarfi akan karɓar lada akan ayyukan addini. Misali a ce ga kaliman A dinga biyan ka. An fahimta? Tsakanin wanda suke ganin ba za a yi haka ba, ka san shi wanda suke ganin ba za a karɓi ladan ba, akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wattakhidh mu'adhdhinan la ya'khudhu ala adhanihi ajran.
Mm.
Ka riƙi ladanin da baya karɓar kuɗi a ladancinsa. An fahimta? To wataƙila wanda za su ce lallai ya halatta a karɓi kuɗin su ɗauki wannan hadisin kan cewar idan shi ne sharɗanta cewar in ba za a ban ba, ba zan ba, zan na yadda zan yi ladanci amma za a dinga biya na duk wata dubu kaza dubu kaza.
A bashi.
An fahimta?
Na'am.
Amma in yanka masa aka yi ana bashi ba tare da ya nema ba, ba tare da tashawubi ba, to sai a bashi sai ya karɓa.
Na'am.
Kuma ni dai wannan ne wannan nazarin sai nake ganin wato masallatan da ake kula da irin wannan tsare-tsare ya ga sallar ta fi zama standard.
Na'am.
An fahimta? Wallahi ta fi zama standard. Ni dai ni ne wannan nazarin, Allahu a'lamu.
Gaskiya ne.
Amma dai zaka ga duk masallacin da ake da wannan tsarin to gaskiya sallar ta fi zama standard.
Gaskiya ne.
Masallacin da kuma ba wannan tsarin ya ga sallar nan wato ihtimali ne, akwai yiwuwar a yi ta, akwai yiwuwar ba ka da tabbas in ka taho ka tara ana yi, zai ga an yi azahar amma la'asar bata samu ba, ko an yi la'asar azahar amma bata samu ba, saboda babu wani tsayayyen ladani.
Gaskiya. Babu.
An fahimta? To ai tunda dai mutane ne mu ba mala'iku ba, ai kaga ana buƙatar ci da sha. Za ku zaunar da ladani kuma ba ci ba sha ba ga nauyi, shi ma mutum ne ba mala'ika ba. An fahimta? To gaskiya dai wato a irin wannan zamanin sai a bi ra'ayin wanda suka ce a dinga biyan albashin nan, gaskiyar magana, saboda in ba haka ba al'amuran ba za su tsaya daidai ba.
Ba za su tsaya ba.
An fahimta? Irin tsarin da ake yi, misali kamar masallaci wannan ga masallaci, to sai a yi wani tsari da za a ce ga wani shago a masallacin.
Na'am.
Shagon nan ɗinkin keke ne za a yi, shi ladanin zai dinga ɗinkin keke, sai a bashi ba biyan haya, ya zo ya dinga ɗinkin kekensa.
Na'am.
Abinda ake nema kawai lokacin sallah ya tashi inji ya zo ya kiran sallah.
Kiran sallah.
An fahimta? Gashi a gurin sai kaga sallah ta samu miƙuwa.
Mm.
Idan kuma a'a provision za a masa, shine mai kantin yana kantinsa, abinda ake so kawai lokacin sallah yayi ya kulle ya zo ya kiran sallah ƙarfe kaza, sannan a tabbatar an tada sallah ƙarfe kaza. Saboda shi fa duk masallaci ladani shine ruhin masallaci.
Jibi Malam Ƙarami wannan da aka yi ma kwantenan nan ba na
Yawwa, na masallacin Shabbabu na Shek Ibrahim Abubakar Ramadan, masallacin Malam Karami, kaga ladanin masallacin Malam Muji, sai aka yi masa kwantena a nan.
Eh. Eh. Mm. Yawwa, amma
Ai ko kaga ba za ka ga azar da la'asar an samu wani jinkiri ba.
da duka ma hamsu.
Yawwa, da salloli duka. Saboda kaga shi magariba da isha kuma marigayi ne ai yake, Allah ya ji kansa, Malam Nazifi mai sunan ka ko.
Eh,
To kaga shi ma aka ce wai ladani baya kuɗi da motarsa, Allah ya ji kansa da rahama.
ƙwarai.
Kuma ladani har ya rasu bai bar ladancin ba.
Gaskiya.
Saboda haka sai ai wani tsari a masallaci, duk masallaci na salawatul khamsi in ana so a tsaya ana sallah standard akan lokaci, to shikenan a samar da standard ladani wanda zai dinga kula da lokaci.
Gaskiya ne.
To wani lokaci za mu sa sallah? Ƙarfe 2 daidai za a dinga tada sallah. To yaushe za a yi kira? 2 saura minti 10.
Mhm.
To shikenan shi ladani duk inda 2 saura kwata take ya rufe shagonsa.
Mhm.
Idan ya rufe shagonsa, in alwala ce bai da ita alwala, in kuma yana da ita inji ne zai je tasa ya kukkunna wuta, to ya kukkunna. Yana jira 2 saura minti 10 ya kiran sallah. Minti 10 an ba wa wanda za su yi alwala su yi alwala ne.
Mm.
Sau da haka 2 saura minti 10 nan kowa ya alwala, 2 daidai tana yi. Liman ya zo falila alhamdu shiga a yi sallah. Liman bai zo ba to ba magana. Ladan a cikin jama'ar da suka zo shi sai ya nuna wani ya ce shiga ka ja musallawa ne.
Na'am.
Saboda ladan sallah a hannunsa take in liman baya nan, sai wanda ya nuna. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya nan, lokacin sallah yayi, ga sayyidina Abubakar Ai shine halifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Mhm.
Manzo Allah ya ta nuna sallallahu alaihi wasallam, ya ta nuna wa sahabbai sayyidina Abubakar a munasabobi daban-daban. Amma da ke sayyidina Bilal shine sarkin sallah, shine mai riƙe da sallah, shine ladani. Tun da shugaba baya nan sallallahu alaihi wasallam, Bilal shi ya zo ya ce da sayyidina Abubakar, atusalli bin nasi, lokaci yayi zaka shiga kai sallah? Yace na'am in shi ito. Yace eh sai in shiga in kuna so. Sheikh Ismail Khalifa Allah ya ji kansa ya ce to wannan yana nuna liman ba zai wa mutane limanci ba sa so ba.
Oh, Allahu Allah.
An fahimta? Yace da ya ce in shi ito, eh in kuna so.
Mm.
Yace to sai mutanen da ake limanta ai suna so, in ba sa so yi ka bar musu, ka bar su sa wanda suke so.
Gaskiya ne.
An fahimta? Sai dai idan akwai wata dagina, akwai wani conspiracy, akwai wani tuggu da ake so a shirya irin masu kwacen masallacin nan.
Yau.
An fahimta? To akwai irin wannan sai a tsaya kai da fata ka a bari.
Na'am.
To irin wannan tsare-tsaren su za mu samar a masallatanmu gaskiya sai mu raya su.
Na'am.
In ba haka ba kuwa za ka ga ana tafiya yau sallar an yi ta ƙarfe kaza, gobe an yi ta ƙarfe kaza, to liman ba standard ba, ladani ba ba standard ba. An fahimta? Yau wannan ne ladanin, gobe wancan ne. Shi ma'anar kuma riƙe ladani guda ɗaya a masallaci, muhimmancinsa wato duk wanda ya ji ya san masallaci kaza ne.
Na'am. Eh, ƙwarai.
An fahimta? Duk wanda ya ji da sannan muna yara sanda ana riƙe abubuwa, kaga an san ladanin masallacin koki, an sani, an san ladanin masallacin rijiya biyu, an san muryarsa, an san wannan yanzu masallacin rijiya biyu ne suka kira.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka daga gida in ka fito zaka tafi sallah, ka san rijiya biyu zaka tafi.
Mm.
An san kuma koki sun yi kira, an san na masallacin Khalifa Sheikh Isa Rabi wanda shi har yanzu gashi nan shine yake nan.
Ga malam ɗan Umma shi ma.
Ma ba?
Malam ɗan Umma.
Yawwa, malam dan umma.
Muna yara.
To duka ladanan an rirriƙe su na masallatai saboda riko da abin. Amma yanzu wanda zai na asuba daban, wanda zai na azhar daban, wanda zai na la'asar daban. To ya karasa to an yi wannan wani masallaci ne kuma, to baka san ladanin ba. To hikimar shi riƙe ladani a masallaci kenan. To yana da kyau dai aiwa masallatanmu irin tsari irin wannan, samar da gurin sana'a. Sai a duba waye kuma yake ta fafutukar lalaban abin sana'ar ya rasa a unguwa, yana ta fafutuka, yana ta binciko, zo a koya masa ladancin, a bashi gurin, a ce ya kafa sana'a, me zai kafa?
Na malam ɗan tsoho an yi rijiyar burtsatse an ba shi shi yake riƙe hamsu salawatu.
Na'am, shi ladanin. To kaji ba na masallacin marigayi malam ɗan tsoro da aka yi burtsatse aka ba wa shi limamin ko ladanin, aka ba shi ya kula da ita, ya dan samu abu kuma ga masallaci yayi.
Ƙwarai ne
An fahimta? To tsarin nan gaskiya sai an dawo masa in ana so masallatai su tsaya kyamkyam, a samar da wani abin sana'a a gurin, a bawa ladani. Wataƙila in har limami ma ake so, shi ma wanda shi ma ba sana'ar ana so ya riƙe limancin, to a samu ladar da liman kowanne a kafa masa sana'arsa, ko da gawayi ne ya dinga siyarwa ya samu. An fahimta? To shine.
Wannan gaskiya.
To mas'ala ta 12, zalika bi annahum qaumun la yaqiluna. Su mutane ne wanda ba su da hankali, ba su hankalci lamarin addini ba, shi yasa suke ɗaukan kiran sallah suke masa izgili, suke masa wato wargi. An ce wani mutum ne a Madina, idan ya ji kiran sallah an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ya ce Allah ya ƙona mai ƙarya. Haka yake faɗa.
Subhanallah.
A'a, ai ran nan ko wuta ta tashi a gidansa ya ƙone.
Da kyau.
A Madina. Ya ƙone, ya ce fa kanat ibratan lil khalqi, hakan sai ya zamo izina ga halitta. Wai an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya ce Allah ƙona mai ƙarya. Duk sanda aka faɗa haka zai faɗa. Ba yahude ne. Shikenan ko sai ran nan ana girki a gidan, kawai wata shararatun nar, irin tartsatsi ake cewa ko, irin tartsatsin ne ya tashi kawai, tunda irin gine-ginen bukka da yayi ake yi ko, to kawai wuta ta kama ya ƙone ƙurmus gaba ɗaya. Sau da haka mu ma mu kiyayi irin wannan lafazin.
Gaskiya ne.
Allah ƙona mai ƙarya, mai ƙarya waye baya ƙarya yanzu, ba yi wanda Allah ya illa marahim Allah ba ko?
Ƙwarai gaskiya. Gaskiya ne.
Ai sai wanda Allah ya ji kansa, duk ƙarya ai ta zama jiki.
Inna.
An fahimta? Saboda haka mutum kawai ka ce Allah ƙona mai ƙarya, to haka ya dinga faɗa sai ko Allah ya ƙona shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A sallah ta daren yau daren 12, a raka'a 10, sallama 5.
Kowace raka'a Fatiha ɗaya, Qul huwallahu ahadun ƙafa shida. Idan an idar, za a karanta Ya Halim 100, Ya Halim. Sallah raka'a 10, sallama biyar. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, Qul huwallahu ahadun shida. Idan an idar, za a karanta Ya Halimu 100. Alhamdulillah. Salati 10 ga Annabi.